Zan iya cewa akwai jihohin da yanzu haka muna nan muna ta yin follow up, kuma mun samu magana da yawanci a shugabannin 'yan sanda na wannan jihar da kuma su ko DSS wanda suka kama, mu tabbatar da cewa duk wanda aka kama shi, in dai ya yi peaceful protest ne, wannan constitutional right din shi ne ya exercising, kuma babu wata jami'in tsaro ko wata gwamnati take da hurumin ta kama wannan ta riƙe. So in suka yi wannan, kusan mu a hukumar a ita ƙungiya tamu a shirye muke mu bi mu tabbatar da cewa a haƙƙinka ba ta yi ba dai maka haƙƙi ba. Kuma duk wanda muka samu report ɗin an mashi haka, insha Allah za mu bi mashi muga har cewa ko da ko ta kama za mu ƙoƙari mu ga mun kwata mishi haƙƙin shi. A haƙƙi ne dai na farko ga ita gwamnati ta ba ɗan ƙasa dama dan yayi holding peaceful assembly, ya holding peaceful association, sannan ya samu dama ya expressing interest din shi, a expression din shi da yake a zuciyar shi. Wannan constitutional right din shi ne yake da wannan alhakin. So amma wasu an samu vandalization na kayayyaki da yawa wanda kusan biliyoyin kuɗi an rasa su dalilin wannan protest din, wanda kusan wannan mu gare mu action ne wanda ya violating constitutional right. Dan ka zo kana yin protest, ai shi sa aka kira shi peaceful protest. Ba mu expecting ka zo kai falling ta hanyar sata ko a cin amana ko damfara ko makamancin haka. Duk wanda ya zo yi wannan kenan ba protest yake yi ba, yana wani abu makamancin haka. So kullum mu abin da muke kira shine, a matsayin mu na ƙungiyar da ke kare da haƙƙin adam ta duniya gaba ɗaya, muna ƙoƙari mu ga cewa duk wanda ya yi protest, in dai ka yi shi peaceful protest ne, haƙƙin ka ne ka yi. Babu wanda kuma ke da hurumin ya ce ya kama ka ko ya kashe ka ko ya ci mutuncin ka ko makamancin haka. In kuma wanda ya zo ya aikata protest, in dai ya breaching ire-iren wannan abubuwan, to kenan ba protest yake ba, wani abu ne wanda yake can da ba wanda ya breaching constitutions. So kullum mu muna nan muna kallo kuma mun saka ido. Duk wanda aka ga aka tabbatar cewa an kama shi, a shirye muke mu je inda yake mu samu information din shi. Za mu san duk yadda muka yi bi iznillahi muka ga cewa mun free nashi, mun rubuta, mun yi da abin da ya kamata. Sannan kuma muna da lauyoyi akalla wanda suke stand by akan wannan aikin. Kuma alhamdulillah mun saka mutane sun kai mutum 1,000 wanda za su yi wannan aiki wanda ya shafi na wannan monitoring na issue, wannan issue na protest. Shi jami'in tsaro da ɗan ƙasa kusan ɗan juma da ɗan jummai, kowa na da role da yake play. Kullum muna kira duk jami'in tsaro da muka tabbatar cewa yana da hannu wurin kisan wani ko raunata wani, tabbas mana mun documenting din wannan abu. Kuma muna fata, muna jira mu ga cewa an gama wannan protest din, report ɗin mu zai hito, kuma duniya za ta ga cewa report ɗin mu ga abin da aka yi. Duk wanda ya violate right ɗin wani, tabbas, tabbas, tabbas sai mun bi mishi haƙƙin shi. Tabbas, tabbas sai mun bi mai haƙƙin shi. Fatan mu shine a zaman lafiya da kuma a ga cewa kowa ya abin da ya kamata don ya nuna kishin ƙasar shi. Sannan ta ɓarayin gwamnati kuma, 'yan ƙasa da suke wannan protest haƙƙin su ne. Gwamnati ba ki da hurumi ko dama da za ki ɗan ƙasa ya exercise the right ɗin shi. Kusan a shi fundamental human right ba za ka ce ka hana wani, ka cire wasu ka kawo wasu ba. Duka full duk right inda aka zo aka provide ma ita ɗan ƙasa, ya kamata gwamnati ki bashi dama ya exercise wani right nashi. In ya kira ya ce kaza ke buƙata, ya kamata a bashi. So muna kira gwamnati cewa duk sanda ɗan ƙasa ya nemi abu, haƙƙin shi ne. Me yasa a kirawo gwamnati democratic? Ita democracy ba abun da ake buƙata shi ta zama ta gwamnati ta al'umma ce, kuma dan al'umma kuma dan su take komi take yi. So muna kira gwamnati cewa wannan protest da aka zo aka yi, tabbas an yi kurakurai daga ɓarayin gwamnati, an yi su ma ɓarayin 'yan ƙasa sun yi, to amma me a tsaya a dubi buƙatun al'umma kuma a yi musu. Sannan za mu ƙoƙari mu ga duk abin da ya kamata mu zo mu yi don mu ga cewa duk wanda aka ci zarafin shi mun ƙwata mai 'yancin shi.